A jikinsa abin da yake motsa rai yake. In ya kalli dutse mara rai ya yi magana, sai dutse ya amsa. Rai tabatu.
Maganarsa ne rayuwar.
Maganar a cikin maganar annabi, a cikin rayuwar abin da zai amsa mai yake ko ne.
الذي كرمه الله بكل الكرامة، سيد العرب والعجم، تاج العز والكرم، حقيقة الإيمان واليقين، محمد رسول الله، الحبيب المنفرد بالذات والقريب المختص بجميع اللذات، صلاة تخص بها كل حبيب وسلاما تفرد به كل قريب من آله وأصحابه حق قدره عند ربه، صلوات الآخرات نحوه صلى الله عليه وسلم. Kamar kowane lokaci, wannan ta daina wannan ihu mana, babu yadda za a yi, za a duba, to a duba. Kamar kowane lokaci, wannan maulidi dangane da ni maulidina ne, ni ne masaukin baki ne, shi yasa ban fiye damuwa da sai na faɗi komai ba. Na ga duk shekara wayo ake min in yi magana, amma in zo in ta sauraron ana yi yakan fi bani nutsuwa da farin ciki a ce duk wannan taron an taru ne ba da kowa ba sai dan Sayyidina Rasulullah. An haɗu dan annabi kuma ana ta lamarin annabi. Me ya kai wannan daɗi? Da a ce duk waɗanda suka zo tun ɗazu suna nan har yanzu, sai mu ce gurin ba zai ɗauka ba. Zuwa ake ana tafiya, zuwa ake ana tafiya, amma yanzu haka magana muke da kusan 12 yanzu, amma kalli al'umma, ba mai alamar jin bacci ba tana gajiya. Da Allah, saboda Aliyu Haidar ne? Saboda Aliyu Haidar ne? Wane kai Aliyu Haidar? Ka taso muka kawo mu nan gurin a wannan lokacin, baka isa ba, wallahi baka isa ba. Saboda wa muka zo? Muhammadu Rasulullah. Annabi ya isa a zo da shi ko bai isa ba? Ya wuce, ya wuce. A zo dan annabi dole ne. In annabi ya kira, dole ne amsa. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum. In annabi ya kira, kurma ma ce yake. In annabi ya kira, abin da bai da rai o'o. Ka san wani abu? Shi manzon Allah magnet ɗin halittar Allah, tasirinsa a jikin annabi yake motsi. Ma'ana, idan wani zai magana da abin da bai da rai, to sai an fara ba wa abin rai sannan ya iya magana da shi. Kamar kun gane, in wani ne zai magana da abu mara motsi, to sai Allah sai an ba wa abin rai, yanzu ya zo mai rai, sannan zai iya magana da annabin shi. Shi kuma manzon Allah a jikinsa abin da yake motsa rai yake. In ya kalli dutse mara rai ya yi magana, sai dutse ya amsa. Rai tabatu.
Maganarsa ne rayuwar.
Maganar a cikin maganar annabi, a cikin rayuwar abin da zai amsa mai yake ko ne. Shi yasa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Labbaik.
A adamal mawjud wa adamal ma'dum, abun da kashi a gaban annabi sai a ce babu shi, abin da kuma babu shi in a gaban annabi ne akwai shi. Duk abin da babu a gaban manzon Allah.
Ba a cewa ba. Ka gane ai, in annabi ya so sai ya haka, in annabi ya so sai ya haka. Wata ran Sayyidina Ali, ba Sayyidina Ali ba, Bilal shine ne wanda annabi yake turawa ya karɓo kuɗi aro in an samu a maida. Annabi ya tura shi, sai ya je karɓo kuɗin wani bai Yahudi bashi. Wannan bai Yahudan lokaci kan yayi sai ya tarbi Bilal, ya ce, ya Bilal, wallahi in lokacin bashin nan yayi baka biya ni kuɗi na ba, sai na ɗauke ka na tafi da kai, na saida ka, na komar da kai bawanka, an ba ni kuɗi na. Kuma zai aikata. Sai zo ya durkusa gaban akarama kallahu Alhaji Annabi Muhammad. Ya ce, ya Rasulallah, sai da ni zai idan lokacin bashin nan yayi ban biya ba, kuma zai aikata. Annabi ya ce, haka ne? Ya ce, to yanzu ai dare yayi ko? Ya ce, ai mun izini zan tafi ƙauyuka in ɗan yi fatauci in nemo kuɗin da za a biya shi. Annabi ya ce, to shi ke. Kun gane anan me ya faru? Annabi ya ce, a'a, bari mu yi mu'jiza a biya shi kuɗinsa, bari mu sa wani ya kawo. Annabi ya faɗa haka? Bai faɗa ba. Sai annabi ya ce, Allah ya kai mu da safe sai ka tafi, yanzu dare yayi. Safiya tana yi da asuba, Bilal yana fitowa ƙofar gidansa sai ga raƙuma, raƙuma a cike da kaya, raƙuma a jere, kowane raƙumi akwai kaya a kansa. Bai tambaya ba, Allah Allah yake a idan da sallah ya tambayi manzon Allah, wannan raƙuman na mene ne? Sai ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, waɗannan raƙuman fa na kasa turewa, so da ke in tambaye ka. Annabi ce, eh, ba tafiya za ka yi ba? Ya ce, eh, wannan kayan da ka gani shi ma wani ba Yahudi. Aiki sai Annabi Muhammad. Ba musulmi aka sa ya aikin ba, ba ba Yahude ne ke muku ba, wani ba Yahude ne sarki ya kawo annabi hadiya. Kai, ba Yahude ne yake bin kuɗin, to ba za a sa musulmi ya kawo ba, wani ba Yahudan ne ya kawo kayan. Annabi ya ce, ɗibi wancan nashi ka je ka kai masa, ragowar kuma ka je ka raba. Da Bilal ya je kai masa sai ya ce mai, ga kayan ka nan, na fi ƙarfin ka siyar da ni, nake da ubangida Muhammadun Rasulullah. Shine Shehu Ibrahim yake faɗa ko, wa uti ka Salmanu bi shauki habibi wala ya ta'atta law mala'at mujallada. Lokacin da shi ma Salman Farisi ake bi shi bashi, yayi alƙawari in gonan shi yayi ƴaƴa ya girbe zai biya bashi. Ya zo kuma babu, ga gonar an yi fari ta lalace, ya za a yi, ya za a yi? Ya zo ya fara wajen Annabi Muhammad. Kai, wallahi sai da manzon Allah, sai da kai ya Rasulullah, in babu kai ba wanda zai iya. Bilal, Salman Farisi ya zo ya faɗi gaban Annabi ya ce, ya Rasulullahi, da gonar nan nake takama da ita ne alƙawarin zan biya bashi, kuma ga shi ta lalace, an yi fari, ko ganye ne babu a ciki, ya zan yi? Annabi ya ce, zo mu je, ba wancan ce gonar ba, zo mu je in gani. Suka je da manzon Allah, kawai sai suka wuce ta tsakiyar gonar. Ni addu'a, addu'a, ai annabi shine addu'a. In kaga annabi ya yi addu'a, ku ya koya wa addu'a. Addu'a ku ke magana a yanzu. To ya ce ne bayan to tsaya.
Ya ce ya zama an ce.
Allah yana mai salati. Me ma'anar salati? Na'am, as-salatu a lugha, me ma'anar as-salatu? As-salatu addu'a, haka ne? To ga Allah yana wa annabi salati, kuma ga annabi yana wa annabi sallah.
Shugaban sallah annabi ne, shugaban salati Allah ne, ko ba haka ba ne? Waye shugaban salati? Allah ne. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Waye shugaban sallah? Annabi ne. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Ashe kawai Allah da annabi, ragowar kawai biyu kawai, daga Allah sai annabi kawai. To Allah ya yi wa annabi, annabi ya yi wa Allah. To idan Allah ya yi wa annabi salati, ya yi masa? In ma'anar salati addu'a, addu'a Allah ya yi wa annabi, in addu'a ya yi masa, me ya roƙa masa kuma a gurin wa? Eh, me Allah ya roƙa wa annabi kuma a gurin wa ya roƙa masa? Ina ma ta gane. Shi yasa wata ran annabi ya fito, wata ran annabi ya fito sai ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Sai Abu Hurairah ya kalli manzon Allah sai ya shirki da kai. Kai ha miji shi kadai yake cin tafiya, ya ci gaba ya ci baya, ‘yan fara ‘yan gaba su gaishe shi, ‘yan baya su gaishe shi, Allah ya gaishe shi, bayi ya gaishe shi, shi kuma ya gaida kansa da kansa. To wa isa annabi ya gaisa da shi? Shi yasa annabi ya ce ku dinga yi wa ‘ya'yan gidana salati. Malam, hanyar tsira a manzon Allah. Kun ji ko? Shawul Islam yana faɗa ko? Sabilu salami iqtifa isra'u huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. Hanyar tsira kuke nema, to yana bin gwadaban manzon Allah. Yace huwa al-babu lil maula, shine ƙofar nan ta Ubangiji, wa laysa siwahu, ba wani shi ba ne. Allah ya saka da alkhairi. Na ja ban ma zata zan yi haka ba. Waɗannan abokan nawa lallai a gabatar da su. Sun jima a zaune a nan gurin kuma garin su da nisa. A'a, ba sai ai wace shekarar ma bai su kai mu ko? Eh? Da ba zan shan sani yanzu yanzu zo baka a ce na yi san kai. Da shi zan ɗauko ya mun baiti guda ɗaya in yi bayani a kai. Amma mun yi san kai. A'a, ai ku tsaya ku ji. Shi wajen maulidi guri ne da ake so kowa ya farin ciki. Kun ji ko? Guri ne da ake so kowa ya farin ciki. Ilqa'il farhi was-surur fi qulubi ahbabi rasulillah. Ka jefa farin ciki da nishaɗi cikin zuciyar masoya shine maulidin Allah. Amma wani tun magariba yana nan, wataƙila an zo an yi wani abu mai tsayi, zuciyar shi zai so ba a kyauta ba. Lallai mu so manzon Allah. Kun ji ƴan uwana? Mu so annabi, kun ji? Muna da kamar annabi ne? Allah yana da kamar annabi? Akwai wani wanda Allah ya ba wa irin annabi? Wai girman nan duka na waye ne? Muƙami duka na waye? Daraja duka ta waye? Mulki duka na waye? Izza gaba ɗaya ta waye? Ilimi duka na wane ne? Hankali gaba ki ɗaya na wane ne? Addinin musulunci duka na waye? To Allah ne addinin ba na wane ne? Abin masa kayansa. Nashi ne, na annabi ne, ko daga shi ne. In kana da shirka, in kana da taku ɗaya na muƙami, ko ka nuna yana. Taku ɗaya, taku ɗaya na matsayi in kana da shi yana iya. Shi wannan Allah ke gaishe shi, shi Allah ke taya shi yaki, shi Allah ke tare masa faɗa, shi a garinsu ake zuwa a hajji, shi sai abin da ya faɗa sannan ake yi. In yin shiru duk duniya ba ɗan da ya sai faɗi magana kuma ta Allah. Ai shi yasa ga Allah yana bin shi da kul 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 guda 33 ce a Qur'ani duka ta Annabi Muhammad. Duk inda ka ji kul da bayani, to wani ne ba manzon Allah. Kul kul sai ya faɗa. Wallahi kowa na shi aro ne. Wani ya ce wai ya za a ce abin mishi kayan shi saboda wannan sarar wani ne ya yi sata, aka sata, aka ara ake yi ko? Mutane ba ku da hankali, ba ku san manzon Allah. Wallahi to ai da shi ka ita kanta kalmar ta waye? Wancan shi ya ara, bayan ya saci darajar kuma ya saci kalmar. Da mun da annabi ta dace.
Masu ƙoƙarin ƙaƙaba wa wani matsayin annabi, a farko annabi kayan. Ba wanda ya isa ya samu irin annabi. Wa Allah yudana fi makan. Zan fito maka da abun masa kayansa guda 1000 yanzu in ka tsaya a nan gurin wallahi. Wanda magabata su guda 1000 suka ce ne ayan nasu kallon haɗal wa Muhammad wa illa tarawni da harjatu
Haka iya na annabi na sani.
Na annabi wallahi, na manzon Allah ne. Babu wanda ya samu sai wanda annabi ya bawa. Allah ya sa annabi ya bamu. Ali Haidar, Allah ya saka maka da alkhairi. Mutumin kirki, yana da kirki ko? Shehu Sani ya ce mu dole masu ya zo maulidin nan, a yaran nan ba dama. Na ce ai ya kamata yanzu nan yake gaya mun a zaune a nan gurin. Aliyu, Allah ya maka albarka, ya ƙara maka albarka. Aliyu, menene harfin farko a sunan? Eh, wanne? Eh, a ko a karamu kenan, wanda ya fi kowa karamci, Muhammadu Rasulullah. Ya baka yanzu, ya baka in an jima, gobe in ka zo ya ƙara maka. Sai wanne? Na'am, la ko luduful kala'i, arzikin halitta, duk wanda ya samu ludufi da arziki dalilin manzon Allah ne. Sai wanne? Ai imamul wara, shugaban halitta, shugaban yan faru, shugaban yan ƙarshe, kowa shine shugaban sa manzon Allah. Sai wanne? Eh, Yasinu, shugaba, ya sayyidu ma'anarta. Allah ya ce Yasin ma'ana ya sayyidu, ya kai wannan shugaba. Annabi ya ce ana sayyidu walad Adamu wala fakar, Muhammadu Rasulullah. Na'am, sai wanne? Uko urwatul wusqa, igiyar nan ta Allah ne ƙarfi, lan fisama laha, wacce ba ta sakewa, duk wanda ya riƙe su ya faru da Allah, Muhammadu Rasulullah. Sai wanne? Oke, Aliyu shikenan, to kai ma shikenan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala Muhammadin ashadul ajwadin wa ala alihi wa ashabihi.
Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La'uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Saidi Malam Babangida La'uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.